أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi 6 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 2 ga watan 10 miladiya ta 2022. Majalisinmu na karatun littafin Ar-Rahiq al-Maktum na Safiyur Rahman Mubarak Furi. Tsawon satutukan nan muna tattaunawa akan Fathu Makka. Kinan buɗe garin Makka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya je yayi. Mun yi magana a baya bayan tattaunawa da aka samu tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Hindu bint Utba matar Abu Sufyan. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama cappa daga maza, ya zo ya yi cappa da mata, ba cappa ta haɗa hannu da hannu ba, mubaya'a ta sallamarwa. Sayyidina Umar yana ƙasan dutse, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na saman dutse. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan gaya wa Sayyidina Umar magana, Sayyidina Umar ya isar da zuwa ga mutanen da ke ƙasa, su ma su faɗa, Sayyidina Umar ya gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama buɗe garin Makka gaba ɗaya, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da zama a garin Makka tsawon kwana 10. Wanda aikin da yake yi shine yana sabunta ababen da ya kamata a ce an sani game da addinin musulunci. So da kaga garin Makka gari ne wanda ya jima a hannun kafirai, gari ne wadda suka yi dominating ɗinsa yawanci mushrikai ne. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya buɗe shi, ya zo ya buɗe garin. Bayan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan zaman shi na kwana 10 yana ta nusantar da mutane zuwa ga shiriya da kuma kiyaye dokokin Allah. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara tura wasu kwamandoji wanda za su je su buɗe wasu garuruwa da ke ƙanana, garuruwa ƙanana da ke gefen garin Makka, wadda a can wannan ƙauyukan akwai gumaka da suka riƙe suke musu bauta. Wadda mu magana akan turawar da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam wa Khalid bin Walid domin ya je ya buɗe inda Uzza yake a watan Ramadan, wanda yana can wani ɗan ƙauye da ake ce mishi An-Nakhla. To bayan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Amr ibn al-As shi ma a wannan wata na Sha'aban shekara ta 8 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya je ruguza ɗakin da gunkin Huzair yake. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sa Khalid idan ya ga matar da ke cikin wannan ɗakin ta fito ya kashe ta. Abdul Walid wannan aikin har ma ka samu wani mai gadin ta yana ganin cewa ai Khalid babu inda zai je saboda ai gunkanyan nan za ta fisata, za ta kashe shi, za ta ɗauki mataki akan shi, haka ne. To amma cikin dai taimakon Allah madaukakin sarki da yake aikin addini yake kuma umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke so ya wanzar, Allah ya bashi nasara. Dama ƙarya ce, ba su iya cutar da kai da komai kuma ba su iya amfani da kai komai. To za mu tashi a nan ba ta uku daga cikin tawagar mayaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura, amma shi baya ciki. Ma shahari nafsuhu, a wannan watan dai na Ramadan, a the same wannan watan na Ramadan shekara 8 bayan hijira, ba'atha Sa'ad bin Zaid al-Ashhali.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabinsa Sa'ad bin Zaid al-Ashhali fi Khazraj wa Ghassan wa ghairihim. Wannan gunkin na kabilan Aus ne da Khazraj, wannan kaga kabilu da ke cikin garin Madina. Mun yi magana a baya, akwai kabilan Aus, akwai kabilan Khazraj a ɓangaren Larabawa, akwai sannan akwai Banu Quraiza ɓangaren Yahudawa, akwai su Banu Qainuqa ɓangaren Yahudawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sa'ad bin Zaid ya je ya rusa wannan gunkin na Manat, wanda gunki ne na kabilan Aus da Khazraj da kuma Ghassan wa ghairihim, da ma wasu su da suke tattaki su zo inda wannan gunkin yake dan su zo su yi bauta a wajen. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tura shi dan ya je ya kawar da wannan gunki, ya zanto an cire wani datti, an kawar da wata ƙazanta da ke wanzuwa a ban ƙasa wadda Allah madaukin sarki bai so, shine a masa tarayya da wani abu. Falammanta Sa'ad ilaiha, lokacin da Sa'ad ibn Zaid ya je inda wannan gunkin yake, qala lahu sadinuha, mai gadin wannan gunkanyar sai ya ce wa Sa'ad ibn Zaid, ma turid, ya ce me kake nema ne, me ka zo yi nan? Qala, sai ya ce hadamu Manat, ya ce na zo ne in rusa gunkayyan nan Manat, na zo in rusa ta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo ni kuma ya sa ni aikin na zo na tabbatar da kafin na koma sai na rusa ta, ya zama babu ita kwata-kwata a wannan gurbin, ballantana a dinga zuwa ana mata bauta ana ganin ita ma Allah ce. Qala anta wa zaka, sai ya ce masa to shikenan, ji shi wannan mai gadin nata, sai to shikenan kai da aikin da ka zo yi ba dai Manat ba ne, ai za ta kare kanta, ga ta nan je ka kai abin da kake so ka yi. Fa aqbala ilaiha Sa'ad, abun mamaki shi mai gadi yana gani abun mamaki kawai Sa'ad ibn Zaid ya tinkari inda Manat take gadangadan, ara ta fito babu tufafi jikinta ta fito sauda baka irin tha'iratu ra'si, kanta yayi cibir cibir ba ma kitso, tadu bil wail, tana kiran cewa na halaka na halaka. In lumaza, halaka ta tabbata ga dukkan mai zumbe da kuma yafuce. Alwail shine halaka, da haka tana cewa na halaka na halaka. Wa tadribu sadraha, tana ta dukan sadruha, tana ta dukan kirjinta, tana ta dukan kirjinta cewa na halaka na halaka. Fa qala laha sadi, shi wannan mai gadin nata sai ya ce mata Manat dunaki ba da usatiki, ya ce Manat ki gudu, ga nan wasu daga cikin masu saba miki fana so su ga sun halakar da ke. Kafin ta ankara ta gudu, in dai Allah ce ya za ta gudu? Ya za ya Allah a ce mutum ya zo kashe Allah kuma Allah ta gudu? Kaga daga nan ma za ka gane cewa ba Allah bace ai. Ta yaya Allah za ta gudu? In dai Allah ce, kaga kamata yayi ta tsaya ta ba kanta kariya, tunda har ma tana ikirarin cewa tana ba wa wasu ma kariya. To ai ya kamata ta fara ba wa kanta kariya kafin ma a ce ta ba wasu kariya. Faqala laha fadarabaha Sa'ad faqatalaha. Sa'ad ibn Zaid ya ɗauki takwabinsa ya buga mata, da ya bige ta da shi faqatalaha, atake kashe ta. Wa aqbala ila sanam, bayan ya kashe ta, ta fito a ɗakin gunkin sai ya tinkari inda kuma mutum mutumin yake. Dan galibi sukan yi mutum mutumi sai a ɗanyi wani ɗan ɗaki, sai ita mace mai maƙe muryar sai ta ɗan shiga. Da yake kaga cikin gunkin ai ƙasa ne, ba zai a ce an mutum ya shiga ciki an lulluɓe shi da ƙasa ba ai, shi ma zai mutu ai. To da aka ɗan yi ɗan mutum mutumi sai a ɗan yi wani ɗan ƙaramin ɗaki a gefe, da a ce nan za a dinga ɗan jefa kuɗin sadaka, ɗan abin taimako, ɗan abin da kake buƙata, za a gaya ma tsadar abin, za a yi tsada da kai a jefa, ka jefa wa Allah, sai Allah ta karɓa ta mamaye ta mamake maka murya. To shine sai ya tunkari inda wannan mutum mutumi yake gunkin, fahadamahu wa kassarahu, ya ruguza gunkin gaba ɗaya, wa kassarahu, ya masa filla filla, gunduwa gunduwa, ya babballa shi ta ko ina, hannun gunkin ne, kafan ne, ya masa filla filla, ya guguntule shi, ya zama babu labarin gunkin. Ita kuma wadda take fakewa a cikin ɗakin, ita ma take cutan mutane, babu ita kenan, babu labarinta. Walam yajidu fi khazanati shay'an, da suka fasa ɗakin A cikin ɗan taskar da ake ɗan ajiye kuɗin da ake jefawa na baiko na bauta na waye, sai ba a samu komai ba. Dan gaba ɗaya masu tattare kuɗin su tattare. Dama harka ce ta damfara. Tsakar dare idan aka gama tara kuɗin, aka gama ciniki, aka jajjefa, aka jajjefa, wanda za a yi ciniki da su aka jajjefa su ma, in dare sai a zo a zauna sai a raba. Mu masu aiki ga kasan mu, ke Allahnya Allah ce, ke ba ga kasanki, kowa zai ɗauki iya kasansa sai a raba. Eh, gwargwadon wahalar ka, gwargwadon abin da zaka samu. To a cikin nan sai ba a samu kuɗin da ake tarawa ɗin nan ba, ba a samu ba. Nan ba ta huɗu. Walamma raja'a Khalid bin Walid min hadam al-Uzza, malai lokacin da Khalid ibn Walid ya dawo daga ruguza gunkin Uzza, ba'athahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi Shawwal min nafsi sana. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sake tura shi a wannan watan amma na Shawwal. Kaga a baya muka ce a Ramadan ya tura shi zuwa ga Uzza, a bayan Ramadan sai Shawwal. Mazala a watan da ke bayan Ramadan, a watan Shawwal, shekara 8 dai bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mazala sai ya tura shi ila Bani Jazima, zuwa ga kabilar Bani Jazima. Wannan Bani Jazima Annabi ya tura shi ne da'in ila Islam la muqatilan. Mazala ya tura Khalid ne dan ya je ya kira mutane zuwa ga addinin Allah, ba wai an tura shi je yaki ba ne. An tura shi ne ya zamanto da'awa zai yi, mutane su miƙa wuya su musulunta, su ba da amanna, su amince da babu wani abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, ba tare da an masa tarayya da komai ba. Don haka ba wai Annabi ya tura shi je yaƙi ba ne. Ta yadda za mu gane adalcin addinin musulunci. Musulunci ba so yake ga ana ta yaƙi kullum ba, a'a. In kaga an ce ayi yaƙi fa sai an ta ƙure. Farko abin da ake so, kamar hadisin Aliyu, manzo Allah ya ce farko abin da zaka kira shi shine su shiga addinin musulunci, da shi ne babban manufar. Idan sun maka biyayya sun yi da'a, shikenan magana ta riga ta ƙare. Idan sun ƙi, to gaya musu cewa za su dinga ba da jizya, baitul malin musulunci na yin ƙarfi, su kuma na rage musu ƙarfi don kar su yi ƙarfin da za su yaƙi musulunci. Idan sun ƙi, daga nan fa shine sai a je maganar yaƙi ɗin. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi ne da'iyan, yana mai kira, ya kira mutane zuwa ga addinin musulunci su musulunta, la muqatilan, ba wai ya je yaƙi ba. Fa kharaja fi 350 rajulan min al-muhajirin wal ansar wa Bani Sulaim. Khalid sai ya fita cikin squad na mutum 350. Mutum 350 ɗin nan akwai tawagar mutanen da muhajirun ne, akwai tawagar da Ansarawa ne 'yan Madina, akwai kuma ƙabilar Banu Sulaim. Aka haɗa wannan tawaga guda uku ɗin, akwai muhajirun a ciki, akwai Ansarawa ciki, akwai kuma ƙabilar Banu Sulaim a ciki. Fantaha ilaihim. Khalid ibn Walid bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tattaki bai tsaya ko ina ba sai da ya je wannan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi. Fada'ahum ila islam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya kira su zuwa ga su shiga addinin musulunci. Su shiga addinin musulunci. Dama abin da ake so kenan. Inna ad-dina inda Allahi al-islam. Addinin da yake matsayin addini a wajen Allah, wanda zaka wa Allah bauta da shi Allah ya karɓa, to shine addinin musulunci. Wa man yabtaghi al-islami dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Dukan wani wanda ya riki wani addini ba addinin musulunci ba, kuma yayi wani abu na bauta a ciki, to Allah madaukin sarki ba zai karɓan masa ba, kuma a ranar kiyama ma yana cikin asararru. To don haka Khalid sai ya kira su zuwa ga addinin musulunci. Falam yuhsinu an yaqulu, ba su kyautata wa kansu su ce aslamna mu musulunta ba, sai ba su wa kansu wannan kyautatawar ba. Idan ka ce ka miƙa wuya ka musulunta, ai kanka kyautatawa yi, saboda sakamakon abin da kake yi na bauta da addinin da kake yi na bin Allah sau da ƙafa, ribarsa kanka zai dawo. Da haka to sai ba su kyautata wa kansu sun ce mun miƙa wuya mun musulunta ba. Faja'alu yaqulun, Sai ba su gushe ma suna cewa sabba'ana sabba'ana, mun bauɗe wa addinin, mun canza addinin, ba za mu karɓa ba. Asabawu shine ka ƙi ka canza addini. A mu ban masu ba za mu karɓa addinin musuluncin ba, muna kan addinin iyaye da kakanni. Inna wajadna aba'ana ala umma, mu mun samu iyayenmu kan wani addini, wa inna ala atharihim muqtadun, mu kuma akan guraben sawunsu mu masu koyi ne, masu biyayya. Da haka haka za mu tafi, ba za mu canza addini daga addinin da muka tarar da iyayenmu da kakanninmu suna kai mu koma wani addini da yanzu aka zuma da shi, ba za mu yi ba. Fajala Khalid yaqtuluhum wa yasuruhum. Khalid bin Walid da ya ga haka, shi kuma sai bai gushe ba, yana ta kashe na kashewa, yana ta kama na kamawa a matsayin fursunonin yaƙi. Dama abin da ya gada kenan. Idan mutum yaƙi, to tsakanin biyu ɗaya ko zai faru, ko dai a kashe shi, ko kuma idan yayi saranda ya ɗaga hannu, ko kuma ya nemi ya gudu, to sai a kama shi a matsayin fursunan yaƙi. Wa dafa ila kulli rajulin mimman kana mahu asiran. Khalid sai ɗauki bawa ya ba wa kowane mutum da ke tare da shi a cikin tawagar sojinsa na yaƙi. Kowane mutum da ya zanto ya biyo Khalid bin Walid wannan yaƙin da shi aka tawo a wannan mutum 350 ɗin, Khalid sai dinga haɗa ka da bawa. Kai ga mai gidanka, kai ma ga mai gidanka, wane ga bawanka, wane ga bawanka, wane ga bawanka. Sai dinga haɗa kowane mutum da bawa. Fa amara yawman an yaqtula kulla rajulin asirahu. Khalid sai tara dukkan tawagar da suka bi shi yaƙi, ya ce to na sa rana kaza, duk wanda akwai bawa a hannunsa idan ranar ta yi, kowa ya kashe bawan da ke hannunsa, kowa ya kashe bawan da ke hannunsa. Fa aba ibn Umara wa ashabahu. Abdullahi dan Umar shi kuma sai ya ƙi kashe bawan da aka bashi da tawagar da sojojin da ke ƙarƙashin kulawar Abdullahi dan Umar, hatta qadimu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da suka tattaki daga wannan garin suka taho garin Madina wajen ma'aiki sallallahu alaihi, garin Makka afwan, wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa zakaru lahu, suka ambata mishi cewa ya manzo Allah, ga fa abin da ya faru, Khalid yayi yaki kuma mutanen nan an kashe wasu, an kama wasu a matsayin firsinonin yaƙi, ya ba wa kowane ɗaya a cikinmu bawa, amma sai sa rana akan kowane mutum ya kashe bawan da ke hannunsa. Mu amma gaskiya ba mu kashe bayanmu ba, saboda muna ganin wal'alla idan an bar su suka kyawun addinin musulunci da kyakkyawar mu'amala da irin yadda addinin musulunci ke gudana da yadda ake bautawa Allah, wannan zai iya sa su musulunta. Kaga ai an ci riba ba asara akai ba. Idan ma ba haka ba, zaman su a matsayin bayin mu za su dinga mana hidindimu, za su dinga mana aikace aikace, wannan sai zamanto ya taimaka wa musulmai ko da ma ku ba su musulunta din ba. Khalid ya ce da a kashe su. Farafa sallallahu alaihi wasallam yadayhi, Maiki sallallahu alaihi wasallam ya daga hannayensa masu albarka guda biyu, wa qala, ya ce Allahumma inni abra'u ilayka mimma sana'a Khalid. Manzo Allah ya ce ya Allah, ina barantar da kaina zuwa gare ka ya Allah game da abin da Khalid ya aikata. Allah, ina mai kuɓutar da kaina, ina mai barantar da kaina daga abin da Khalid ya aikata na mutanen da an gama gumurzu a filin yaƙi, an gama gumurzu a filin yaƙi, kuma aka zo aka ma raba su a matsayin bayi, amma Khalid ya ce gaba ɗaya a kashe su. Ya Allah, ina mai kuɓutar da kaina bisa wannan abu da Khalid ya aikata. Maratain, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan addu'a har sau biyu. Wa kanat Banu Sulaim, mala ce dama kuma ita kabilar Banu Sulaim, humul ladhina qatalu asrahum dul muhajirin wal ansar. Kusan ba ku manta ba da za a tafi, akwai tawagar mutane guda uku. Akwai tawagar 'yan Makka, akwai tawagar 'yan Madina, akwai tawagar Banu Sulaim. To muhajirun al-ansar su ba su kashe mutanensu ba. Su Banu Sulaim su ne suka kashe bayin da aka ba su.
Wa ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Aliyan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tura musu Sayyidina Ali lahum zuwa fawada lahum qatlahum ma dhahaba minhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tura musu Sayyidina Ali bin Abi Talib zuwa ga wannan kabilar da aka je aka musu wannan aikin. Su kabilar da aka je a yaƙa din, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tura musu Sayyidina Ali bin Abi Talib da kuɗin da za a biya fansar mutanen da Khalid ya sa aka kashe su bayan an kama su a matsayin fursunan yaƙi. Mun fahimta? Ka duba adalcin musulunci. Fawada, manzo Allah ya sa aka biya diyyar su, aka biya diyyar su gaba ɗaya. Wa ma dhahaba minhum, da duk abubuwa kuma da aka ma musu barnarsa, aka musu asararsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa duk aka mayar musu dan saboda tasliyatan lahum, saboda a rarrashi zuciyarsu, saboda an yi wani abin da ya saba wa ka'idar yaƙi. In an kama mutum a matsayin fursunan yaƙi, ai ba kashe shi ake ba, sai dai idan har ana ganin cikin barinsa akwai haɗari mai girma. Wa kana baina Khalid wa Abdurrahman ibn Auf kalamun wa sharrun fi dhalik. Kan wannan abin da ya faru, sai ya zamanto tsakanin Khalid ibn al-Walid wanda ya wannan aikin da kuma Abdurrahman ibn Auf akwai dan magana wadda ba daɗi. Shi Abdurrahman ibn Auf yana ganin ba haka ya kamata Khalid ibn al-Walid ya yi ba. Fanima shi kuma Khalid yana ganin a'a, shi kuma wannan shine abin da yake ganin ya dace. Mun fahimta? Dan haka sai ya zama to tsakanin su an dan samu sa'in sa hakan nan, an dan samu ɓaci rai kaɗan. Fa balaga annabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, wannan magana sai ta kai kunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ya ce mahlan ya Khalid. Mazala sai ya ce ya kai Khalid, ka ba a hankali mana, ka dinga bin abu sannu sannu, ka dinga ɗauka abu da ɗan sassauci. Su kuna shi Abu Abdurrahman yana daga cikin tun a jahiliya, tun ma a jahiliya kafin ma ya musulunta. In za ku iya tunawa lokacin da aka zo Badar, yana daga cikin mutanen da sun taka rawar gani ƙwarai da gaske a filin yaƙi. Mutum ne wanda yana da matuƙar kishi ƙwarai da gaske. Khalid yana da matuƙar kishi, shi yasa ma yake ce mai saifin min suyufillah. Yana daga cikin takkuba da ake masa takubban Allah. Da haka yana da kishi ƙwarai da gaske, gashi yana da zuciya. Mutum ne wanda kuma yana da bai da tsoro shi a rayuwarsa, bai san wani mai suna tsoro ba. Allah ne kawai bai kaddara masa yin shahada a filin yaƙi ba, ya mutu a gado. Manzo Allah ya ce Khalid, bi a hankali mana, abi abin sannu sannu, wada anka ashabi. Yace ka dai ka ƙyale sahabbaina, kada kuna sa'insa. Ba wai an ce shi ba sahabi ba ne fa, a sai dai abin da Abdurrahman ya nuna masa ya fi zama daidai akan abin da shi Khalid yake so ya aikata. Anan malamai suna cewa babu wanda a cikinsu yake da laifi tsakanin shi Khalid ibn Khalid da kuma Abdurrahman ibn Auf. Khalid ibn Walid ijtihadi yayi sai ya kuskure. Abdurrahman ibn Auf ijtihadi yayi sai ya dace. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ga mana cewa idan ijtihada al-hakim, idan har alƙali yayi ijtihadi fa asaba sai ya dace da daidai, falahu ajran, yana lada guda biyu, lada ninki biyu. Wa in ijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Idan kuma yayi ijtihadi dan ƙoƙarin ya dace sai ya kuskure, manzo Allah ya ce to a nan yana lada guda ɗaya, kuma bai da laifi a wajen Allah. To da wannan shi yasa Hamdan al-Ghamidi a cikin Ad-Dawabit al-Fiqhiyya yake cewa ba ma sai alƙali kaɗai ba, ko da a babin nusus a matsayinka na malami ka je inda matsala ta taso maka ba ka da wadda zaka tambaya a gaba da kai, a matsayinka na malami ko almajiri ba ka da wadda zaka tambaya, ka duba ka duba ka duba babu wanda zaka tambaya, sai ka tsaya kai zurfin tunani bisa hango wasu nassosin Qur'ani ko wasu nassosin hadisi, sai kai istinbadin wannan abin eh ne ko a'a ne, ashe abin da kai din, abin da ka fi zaba ka fi nutsuwa da shi ba daidai ba ne, baka da laifi a wajen Allah. An gane Hausan nan? Baka da laifi saboda ijtihadi kai sai ka kuskure. Har ma ya kawo kissar wayannan tawagar sahabbai da suka yi tafiya da daddare za su yi sallah sai alƙibla ta ɓace musu.
Wani yana ganin nan ne alƙibla, wani yana ganin nan ne alƙibla, wani ya ce a nan ne alƙibla, wani ya ce a nan ne alƙibla. Kowa sai sallah a inda ya fi nutsuwa da ita, amma sai ja layi yadda zai gane cewa wannan tambarin sa ne. Da gari ya waye sai ya zama ashe mutum ɗaya ne ya dace ga alƙibla. Ai ba zai ce mutum huɗu kowa ya kalli ɓangaren duniya daban-daban kuma a ce kowa ya kalli alƙibla ba yi. Suka ambata Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce sallar ku duka tayi. Manzo Allah bai ce salama ba. Kaga a nan ijtihadi suka yi, sai ɗaya ya dace, uku suka me suka kuskure. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa wada anka ashabi, ka bar sa'insa da cece ku ce da sahabbaina, fa wallahi, manzo Allah sai ya ce na rantsi hadda Allah. Anan in mun kula ba a nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsewa, amma gashi ya rantse. Annabi yakan yi rantsuwa akan wani al'amari dan ya nuna maka girman sa. An gane? Ya nuna maka girman sa, Annabi sai ya rantse. Manzo Allah ya ce fa wallahi na rantse har da Allah, law kana uhudun zahaban. Annabi ya ce inda a ce dutsen Uhudu gaba ɗayansa daga farkonsa zuwa ƙarshen shi a shimfiɗe, da kuma daga farkonsa zuwa ƙarshen shi a tsaye, gaba ɗayansa gwal ne. Thumma anfaqtahu fi sabilillah. Manzo Allah ce sai ka ciyar da shi a tafarkin Allah, ma adrakta gaduwata rajulin min ashabi wala rahatahu. To ba za ka samu ladan karya kumallon da sahabina ya ciyar ko kuma abincin yamma da sahabina ya bayar ba. A wata ruwaya manzo Allah ya ce la tasubbu ashabi, kada ku dinga zagin sahabbaina, fa wallazi nafsa Muhammadin biyadihi. Na rantsi da wadda rayuwar Muhammadu ke hannunsa. Inda a ce ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na gwal, sahabi ya zo ya ɗauki mudin nabi ƙwaya ɗaya na alkama ko hatsi ko dawa ko maiwa ya ciyar, manzala ya ce to kai da ka ciyar da dutsen Uhud na gwal, ladanka ba zai kai rabin mudannabin sahabi ba, ballantana ma ya kai mudannabin sahabi ƙwaya ɗaya. Rabi ma ba za ka kai ba. Saboda shi sahabin yana da wani matsayi na musamman. Allah ne ya zaɓi manzon Allah sai za a masa sahabbai. Shi yasa yake cewa Allah ne ya zaɓe ni kuma ya zaɓa min sahabbaina. Da haka ku ƙyale sahabbaina, kada ku dinga zagin su. Tilka hiya ghazwatu fathu Makka. Malai ce to wannan abin da ka samu labarin shi muka tattauna shi a baya, malai ce wannan shine yaƙin buɗe garin Makka. Wa hiya al-ma'arakatul fasila. Malai ce wani yaƙi ne mai rarrabewa, wal fatul a'zam, sannan wani buɗi ne babba, allazi qada ala kiyanil wathaniyyati qada'an batan. Malai ce wanda ya yanke ya datse yanayin bautar gunki yankewa ta ƙarshe. Ya yanke wani abu mai sunan bautar gunki yankewa ta ƙarshe kenan, an daina, ba za a sake ba. An datse bautar gunki daga yanzu, an datse shi ko ba za a sake yi ba. Fathu Makka ya zamanto wani zakaran gwajin dafi ne daga lokacin ba za a sake kuma da ɗai ba za a sake bautar gumaka ba, an datse ta gaba ɗaya. Tun daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya Fathu Makka har zuwa yau da muke rayuwa shekara 1400 da wani abu nan, ba a sake bautar gunki a cikin garin Makka ba har yau. Sai dai wanda zai yi ya yi a ɗan ɗakin sa a ɓoye babu wanda ya sani, amma ka fito da shi open irin na da yadda suke zaki samun wata dama na sake ta ba. A duk wata ƙofa Annabi sai dai kulle. Wala mabraran fi rubu'il jaziratil arabiyya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar mata wani masaka, an gane, bai bar mata wata yar dama da za ta iya samun daman na a sake yin. Tantaziru madha yatamakhad anhu al-araq, me zai motsar da jijiya, wasdidam da kuma cin karo, alladhi kana da'iran bainal muslimin wa thaniyin, irin suna jiran su ga cin karo yaya abin zai kasance. Wai ƙarshen cin karon da ake samu, an yi Badar, an yi Uhud, an yi ina, an yi Ahzab, an yi wato wannan gwagwarmaya da ake ta samu din, Larabawa da ke kewaye garin Makka da suke wannan tsibirin suna jira su ga wai yaya al'amarin zai ƙare tsakanin Larabawa da kuma musulmai. Sauran ƙabilu suna jira su ga yadda ta ƙare, to daga nan za a san ina ne madafa. Wa kana tilkal qaba'il Malai ce wayannan kabilun gaba ɗaya ta'arifu jayyidan. Malai ce sun sani sarai, su wannan kabilun sun sani sarai annal haram, cewa haramin Allah, ɗakin Allah mai alfarma, haramin ɗakin Allah, la yusaytir alaihi illa man kana alal haqq. Babu wanda ya isa ya samu rinjaye akan ɗakin Allah har ya shiga ya buɗe shi da sunan addini, ya ƙwaci ɗakin ya koma hannunsa, wallahi sai mutumin da yake kan gaskiya. Ta yaya? Wa kana qad ta'akkada ladaihim. Malace dalili shine wani abu ya tabbata a gare su, hadal i'tiqad, wannan abin da suka ƙure a ransu, wani abu ya tabbata a gare su aljazim tabbatacce, ai ta'akkada, ai tu'akkad qabla nisf alqarn. Malace sun samu tabbaci tun kafin rabin karni. Karni shine shekara 100. To tun kafin rabin karni kenan, tun kamun a haifi mazala da shekara 50, hina qasada ashabul fil ala albayt, hadha albayt. Kaga a shekarar da za a haifi manzo sallallahu alaihi wasallam, a wannan shekarar Abraha al-Ashram ya zo da nufin zai yaƙi garin Makka, ya ƙwace ta, ya sa mutane su daina, Larabawa su daina zuwa aikin ibada garin Makka, su koma can suna Ethiopia. To tun kafin rabin ƙarni shi Abraha ma ya zo, Larabawa da ke kewaye sun ga cewa babu wani mutumi shekara 50 kafin Abraha ya zo, kenan kafin ma ya haifa Mike sallallahu alaihi wasallam, sun riga sun ga wasu alamu fa cewa babu wani mutumi da ya isa ya ce zai samu daman da zai kutsa ɗakin Allah ya buɗe shi da sunan addini, sai idan har yana kan gaskiya na amincewar mai ɗakin da ke wajen. In kana kan amincewar mai ɗakin, to mai ɗakin zai baka dama. Idan baka kan abin da mai ɗakin ya amince, to yadda ya jehowa shi Abraha da tawagarsa duwatsu daga sama, kai ma haka zaka samu rabanka. Eh fa mala yake cewa hatta qasada ashabul fil hadha albayt. Mala ya ce har lokacin da tun kafin ma tawagar masu giwaye su zo, shi Abraha tun kafin ma su zo, su Larabawa sama da shekara 50 ma kafin ya zo, suna da wannan tunanin a zuciyarsu. Da aka har sai da shi kuma ya garaje ya taho, fa ahlaku, Allah madaukin sarki gaba ɗaya Allah ya halakar da su, wa ja'alu ka'asfin ma'kul. Allah madaukin sarki ya maishe su karmami, kaman kwatankwacin karmami wadda aka cinye amfanin da ke jikinsa. Wa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Allah sarki ya maida su kaman wani karmami da aka riga aka cinye abin da ke jikinsa. Da aka babu su, babu labarin su. Wa kana sulhu Hudaybiya, malace kuma sulhu Hudaybiya da aka yi a baya, wanda aka rubuta terms and condition da Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen garin Makka na cewa daga yau duk wanda ya shiga addininka zaka mayar mana shi gida mu hukunta shi. Annabi ce na yadda, amma duk wanda ya ridda ya bar addinin musulunci, ya bar addininka, ya dawo addinin iyaye da kakanni, za mu riƙe kayanmu. Annabi ce na yadda, ko babu yaƙi tsakaninmu sai bayan shekara 10. Shi ba damuwa, na yarda. Kowa yana da dama ya tallan addininsa. Annabi ce na yarda. Sannan kowace ƙabila tana da dama ta haɗa kai da duk wadda ta zaɓa tsakanin mu da kai. To wannan sulhun sai sahabbai suka ga kai annabi kaman ya karɓa musu kaskanci. Har sai na Umar, in ba kuma ta mun yi a baya, ran shi ya dan ɓaci, ya faɗi wasu kalmomi da daga baya ya zo yana damar su. To malai yake cewa to wannan sulhu Hudaybiya shine muqaddima, malai ce shimfiɗa ne, wa tawdi'atun bayna yaday hadha al-fath al-azim. Malai ce wani introduction ne, wani shimfiɗa ne, wani gabatarwa ne gabanin wannan buɗin mai girma da zai faru. Kafin wannan buɗin ya faru, to sai Allah madaukin sarki ya sharan fage da sulhu Hudaybiya. Wannan sulhun shi ya ba da wannan ƙofar. Ammanan nasu bihi, mutane gaba ɗaya sun samu aminci. Dan da kana tunanin A ko da ya manzo Allah in kai baka addinin musulunci, manzo Allah zai kai muku hari. Idan ba ku addinin kafirai za su kai muku hari. Idan kana so ka haɗa kai da manzo Allah baka da dama dan Qurayshawa ba za su barka ba. Idan kana so ka haɗa kai da Qurayshawa kana garin Madina, Annabi ba zai barka ba. Da kowa sai zaman to ko mutane su samu nutsuwa. Wa kana wa kallama ba'dhum ba'dha, sashi suka samu daman tattaunawa da sashi kan mu haɗa kai da ku, mu shiga cikin yarjejeniyar ku, mu shiga cikin tawagar ku ko yaya. Kowa ya samu daman nan. Wa nazarahu fil islam, kuma sannan aka samu tattaunawa a ce akan addinin musulunci. Kana da damar da zaka je wajen kabila ku tattauna da ita, tana da dama da za ta samu musulmai, tattauna da musulmai, aka samu wannan. Wa tamakkana man iktafa min almuslimina bi Makkah min izhari dinihi wa da'wati ilayhi wal munazarati alayhi. Musulman da suke wasan ɓuya kullun a garin Makka, suna addinin musulunci amma a ɓoye suke yi, sallah a ɓoye, duk abin da za su yi na addini a ɓoye. Da haka daga nan sai suka samu daman bayyana addininsu. Kuma sannan bayan nan ma har aka saka da samun ci gaba, wadda'awatu ilaihi, suka samu daman kira zuwa ga addinin musulunci. A abin ma ya ƙara ci gaba, wal munazaratu alai, suka samu daman ma tattaunawa akan addinin musulunci, competition. Ka kawo hujjarka, in ka hujjata, a tattauna sosai. Idan ka ƙware kana ganin zaka iya, har ma kai mubahala, kai tofin alatsi ne, ka ce a rantsi wallahi tallahi nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. A zo ku kawo matanku, mu kawo matanmu, ka kawo yaranka, in kawo yarana, a zo a yi tofin alatsi ne. Duk wanda ba shi addini shi yake kan gaskiya ba, a yi tofin alatsi ne. Tsino Allah tabbata kan makareta. Har aka samu wannan damar. Malamai suka ce kafin ka yi fa sai ka ke wasu dokoki ba. Ba haka kawai za ka zo ka ce a zo a yi tofin alatsi ne ba, a'a, kai ɗin tukunne zama imaninka yana da ƙarfi kai ma, kuma ya zanto kana da ilimi. An gane? Kada ka zo kai ɗin ma dama a musuluncin ma kai dama ruɓa-ruɓa ne. Ka fahimce na yi? Kai ɗin ma dama ruɓa-ruɓa ne, kuma ka zo ka ce za ka yi tofin alatsi ne. An gane wasan nan? Yawwa. Da haka wal munazaratu alai wa dakhala bi sababihi basharun kathirun fil islam. Sanadiyar wannan dama da mutanen garin Makka suka samu na kira zuwa ga addinin musulunci, tattaunawa akan addinin musulunci, competition da ƙalubale akan addinin musulunci, a jefa ma ƙalubale, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, ta za ka kare kanka da sunan addininka? Wannan yasa mutane ta sababin wannan da yawa suka shiga addinin musulunci, da yawa da yawa suka shiga addinin musulunci. Dama suna tsoron kar su shiga a kashe su ne, kuma sai suka samu waccan damar. Hatta inna adadin jaishil Islami, malai ce kai har sai da aka kai matakin da tawagar sojojin musulmai allazi lam yazid fil ghazawati salifa, wadda a yaƙe-yaƙe da aka yi a baya ba su wuce ala thalathi alaf, ba su wuce 3,000 ba. A da duk yaƙin da za a je ba su wuce 3,000. Yanzu idh huwa yazkharu fi hadhihi al-ghazwati fi 10,000. Malice sai gashi yanzu an wayi gari a wannan yaƙin na Fathu Makka da aka zo sun kai 10,000. Daga 3,000 an je 10,000, an samu ƙarin dubu nawa? Bakwai na mutane fa. Mutum 7,000 ba fa abun wasa ba ne. Ko a yanzu da duniya ta yi ambaliya ma, in aka nuna maka mutum 7,000, wallahi sai ka gana akwai mutane a wajen nan. Idi zaka je ka sukutum idi, kaga mutane iya kallon ka, yara su dinga kuka saboda sun ga tawaga yayi yawa, ba su saba gani ba. Ka ji ana cewa mutanen da suka idi a ground kaza 15, mutane 2,000 suka idi a waje kaza. Kai kuma kana ganin abin kaman an yi wani ɗan ƙaramin tashin duniya. Yara su ta kuka. Idan ɗanka ya ƙwace a hannunka, wani ɗan shiga tsakani sai ne ma ya zama maka aiki. To a hakan ma fa ana maganar mutum 7,000 suka ƙaru akan 3,000 da ake da shi. Kaga ai an samu buɗi. Ba dan yanzu wannan sulhu Hudaybiyan da aka yi ba, da ba za a samu wannan ƙarin 7,000 ba. Kaga yanzu dan wannan jinkirin da aka samu sai zanto alkhairi. Shi yasa at-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Gaggawa daga shiɗan ne. Bi a hankali, Sannu sannu, jinkiri da zai faru daga Allah ne, kuma yakan zama alkhairi. Kai kanka wani abu ya sha faruwa da kai ka ce ta ashe Allah ya rufa min asiri, da na yi abin nan a lokaci kuza, ashe da yanzu ina cikin tashin hankali. Eh, to da Allah ya dan jinkirta maka sai ka zo kana gode wa Allah. Dan adam shi yasa baya ganin gabansa. Da dan adam yana ganin gabansa, akwai abin da an nuna masa ya ce kai akwai matsaloli. An gane? Ta baya ganin gabansa. To amma Allah da yake ganin gaba ya san me zai faru gobe da jibi da gata da shekara mai zuwa. Idan kana mai da al'amuranka zuwa gare shi, sai shi Allah ya dinga tsare ka, ba za ka faɗa abin da zai sa kawai yi Allah ba. Shi yasa manzo Allah sai ya baka shawara. Hadisin Jabir yake cikin Sahih Muslim. Manzo Allah ya ce duk abin da zaka yi, manzo Allah yana karantar da sahabbai yin istikhara, neman zaɓin Allah, kamar da yake karantar da su attahiyatu lillahi, tahiya a cikin sallah. Duk abin da sahabbai za su yi, abin da yake buƙatar istikhara, to sahabbai sukan istikhara. Sai ka nemi zaɓin Allah, idan a gaba zai dame ka, sai ga Allah madaukin sarki ya kawo wani tangarɗa, an samu tangarɗa, abin ya watse. Can sai ga ashe gwanda da ya watse, da bai watse ba da yanzu kai ne zaka watse. Malam Abdullahi, ka gane karatun ayi? Inda ba dan wancan ya watse ba, da kai ne zaka watse. Baba? Baba Saliu? Ai mutum ya sha watsewa yi. Yawwa, wani abu zai faru da kai sai rayuwarka ta tarwatse. Akwai wanda rayuwar shi ta lalace gaba ɗaya ne sanadiyan faruwar wani abu ƙwaya ɗaya. Kun yarda? Ba dan wannan abu ɗayan ya faru ba da bai samu kanshi a halin da ya samu kanshi ba. Haka ne? Na ba ku labarin bawan Allah da ya tsallake maganar babansa ba? A babu. Wani bawan Allah ne yana shaye-shaye. Sai labarin da yana ɗauke da darasi sosai a cikinsa. Da yana shaye-shaye, mahaifinsa rana ɗaya sai ya kira shi, ya yi masa zaman tanusu. Ya ce, ka nutsu ka ji me zan gaya maka. Kan wannan da kuke shiga kuke shaye-shaye, ana gaya mai ce kai ka girma, yanzu ga har an maka aure, matarka tana amarya, za ka so a ce ka fara tara zurriya kana wannan aikin, kana wannan shaye-shayen? Sai sun koyar da kai, ce a'a baba. Ya ce yanzu dai ya kamata in za ka wa kanka faɗa, ka wa kanka faɗa. Na ma faɗa, na ma faɗa, ka ƙi ji. Amma yanzu ka zo ka ajiye wani abin da kaɗai matarka ma ake ce mata mijinta ɗan shaye-shaye, ai ya ishe ta abin gori, kai ma ya ishe ka abin damuwa. Baban ya mar faɗa, yau baban alƙawari ba zai ƙara shiga kangon ba. Alƙawari har da hawayensa. Shikenan sati 2 bai sha ba, bai shiga kangon ba. Tsautsayin zai tsallake maganar mahaifinsa, sai abokanansa wanda suke wannan aika-aikar tare, sai raɗe suka same shi akan hanya, wucewa ma zai ta bakin kangon. Suka ce kai wani kai nan wallahi yanzu ka fita a gari. Suka dinga jan hankali, suka dinga jan hankalinsa. Abinka da sharrin shedan kuma dama. Kawai sai ya shiga kangon. Da suka shiga kangon, unknowingly ashe a kangon an yi kisa. An yi reporting ma 'yan sanda cewa an kisa a wannan kangon. Shi bai sani ba. Su abokan da suka shiga sun dan sha abin da za su sha suka fita. Shi bai gama shanye tashi ba. Kawai sai polisa suka yi ram da shi. Ga shi ga dead body, corpse an kashe. Me zai fita da shi a gaban alƙali? Babu. Haka aka je ana ta case, alƙali ya kai shi prison. Har matan shi ta haihu yana prison. Abin da ya fi damunsa a rayuwarsa, ya ce da mahaifin shi ya rasu yana prison. Ya ce da ya samu dama ya fito ya nemi afuwar mahaifinsa kafin ya rasu, da hankalin shi zai kwanta. Yanzu ka kula, tsallake maganar babansa ɗaya ya yi, rayuwar shi gaba ɗaya ta shiga cikin wannan halin. Ya je ya faɗa kan ya yi kisa, matar shi ta haihu, ƴarsa ma bai gani ba yadda aka haifa. Mahaifinsa ya mutu ba su yi sallama ba. Kaga yanzu abu guda ɗaya ya jefa ka a cikin haɗari. To shi yasa ake so idan za ka yi abu, ka yi istikhara, ka nemi zaɓin Allah.
Idan ka bar wa Allah al'amarinsa, Ubangiji Allah sai ya datar da kai ga abin da shine mafi alkhairi. Allah ka datar da mu. Malik ya cewa wa hadhihi al-ghazwa al-fasila, Malik ce wannan yaƙin na raba gardama, fatahat a'yunin nas, futihat ko fatahat duk ɗaya, ya buɗe idanuwan mutane sosai, ya buɗe idanuwa sosai sosai fa. Wa azalat anha akhir sutur, kuma sannan shamaki na ƙarshe ya yayi, allati kanat tahulu bainaha wa bainal islam, shamaki na ƙarshe da ke tsakanin wayancan masu wancan addinin da musulmai, shamakin ƙarshe ya yayi. Dama wannan garin Makkan da ke hannun kafirai shine kada abin da ya rage. In musulmai suka riga suka capturing, to yanzu duk wani abu kuma da sunan bautar gumaka, ƙarya shi ta riga ta ƙare. Wa bi hadha al-fath, malai ce da wannan budin na garin Makka, sai tsara al-muslimuna ala al-mawqif as-siyasi wad-dini kilayhima, musulmai suka samu daidaita al'amuransu a gurbin siyasar duniya da kuma gurbin abin da ya shafi gudanar da addininsu. Da haka suka samu wata dama na daidaita al'amuransu yadda suke so. Musulmi a babin siyasa yana da daman ya faɗa a ji. Musulmi a babin addininsa yana da ‘yanci, babu wani wanda ya isa ya nuna masa yatsa. Da haka ya zanto babu wani abu da musulmi bai da daman ya tsaya takara, bai da daman ya yi kaza, bai da daman ya abin da yake so. Ma'an fi tsuli jaziratul arab wa ardiha, mala ce a tsawon yankin tsibirin Larabawa da kuma faɗinsa kenan, length and width, a tsawon duk yadda tsawon jaziratul arab ya kai, mun lissafa tsawon shi a farkon littafin, tsawonsa gaba ɗaya musulmi yana da ta cewa yana da katabus a ɓangaren abin da ya shafi siyasa da ɓangaren abin da ya shafi addini. Hakan nan a faɗinta ma kuma musulmi yana da complete say, yana da ta cewa abin da ya shafi a siyasar duniya da abin da ya shafi harkar addininsa. Faqad intaqalat ilaihim as-sadara ad-diniyya wa az-za'amatu ad-dunyawiyya. Malaci haƙiƙa ci gaban addini ya dawo zuwa ga musulmai. Musulmai sun samu ci gaba mai girma, sun samu ci gaba gwaggwaba akan abin da ya shafi harkar addinin su da kuma abin da ya shafi shugabanci na duniya. Abin da ya shafi shugabancin duniya nan ma musulmai sun samu ci gaba ƙwarai da gaske, dan babu wani abin da za a dama ya zama ya damu kowane addini kake bi sai idan ka nemi gudunmawar musulmai. Fadurin ladhi kana qad bada'a, mala ya ce ci gaban da aka dinga samu wanda ya fara qad bada'a, alladhi kana qad bada'a wa sulhu Hudaybiya, wanda ya fara tasowa a bayan sulhu Hudaybiya li salihil muslimin, dan inganta al'amuran musulmai, qad tamma, mala ya ce ya riga ya cika. Daga sulhu Hudaybiya musulunci ya fara samun ci gaba, ci gaba kai. Malace daga nan kuma da aka yi Fathu Makka sai ci gaban ya cika 100%. Ka ce gabanin Fathu Makka ana da kaso 60, 70, 80 cikin 100. Da aka yi Fathu Makka sai zanto ci gaban da musulunci ke buƙata ya samu 100% a siyasar duniya, a ɓangaren siyasar duniya da ɓangaren addini. Wa kamula bi hadha al-fath al-mubin, malace kuma addinin musulunci ya samu cikakken yanci da wannan budin wanda yake mabayyani. Wa ba da ba'da zalika tsurun akhar, malace kuma bayan nan sai aka sake samun wani ci gaban kuma na daban. Bayan an samu wancan ci gaban na Fathu Makka, buɗe garin Makka, ai ka san adam kullun ci gaba yake nema ai. Ai ba za ka so dan yau ka samu wani ci gaba ka tsaya a wajen ba, burinka shine ka ci gaba. Haka Allah ya halicci dan adam, tulul amal da dogon buri. Wani ma lissafin da yake ya wuce shekarunsa. Eh, wani ya lissafa a 2025 zai auri matar shi ta farko, a 2020 nawa 30 nawa zai mata ta biyu, a 2040 wani abu mata ta uku, a 2050 wani abu mata huɗu. Kowa ya gaya mai zai kai 2050 wani abu, amma ya riga ya saita duk al'amuransa gaba ɗaya. Eh, kuma kana so gane hakan ka samu ɗan siyasa ma shi ma iya wani lissafin. Eh, zai projecting ɗin nan da shekara 15, 16, tenuwa ta huɗu, yana projecting mai yawa zai zama gwamna.
Ya manta ba su yi alƙawari da Allah cewa zai kai wannan shekarun ba. Kuma ɗan adam yana ta lissafin shekara kaza to zai yi kaza, ya manta a cikin shekarunsa na rayuwa ake cirewa. Ana cire wannan kana kusantan kabari, ana cirewa kana kusantan ajalinka, ana cirewa kana kusantan Allah, ana cirewa kana kusantan lahira. Shi yasa Al-Hasan Al-Basri ya ce ibni Adam, ibni Adam, ya ce ya kai Adam, innaka ayyam, kai din kai ne kwanakin. Kullama dhahaba yawmun, duk lokacin da yin da ya tafi, wani sashin ka ne tafi. Zahaba ba'duka, wani sashin ka ne tafi. Daga jiya zuwa yau wani sashin rayuwa ne ya tafi. A shekarun da Allah ya ɗeban mana, ya za kullum ana minus ne yayi, ana minus, za a wayi gari a je ranar da babu abin da za a cire, ya ƙare. Daga nan sai dai ana jira maka rafta, a ce a kawo tubali ta nan, a kawo itace, a kawo itace, a kawo tabarma, a kawo tabarma, a kwaba ƙasa, a kwaba ƙasa, toshe nan, toshe nan, toshe nan, a toshe, a toshe, sai a tattoshe ka gaba ɗaya. Daga nan a yi ma fatiya, kowa ya juya ya ci al'amuran da ke gabansa. Shi yasa kullum nake wani tunani, idan ba wajen karatu ka zo ba za ka ji an ce ma gyara alaƙar ka da Allah ko gyara zamanka a wancan ramin ba. Ba ƙaramin masoyinka ba ne a duniya zai tare ka ya ce ma wane ka tuna da kwanciyar kabari, wane ka tuna da tsayuwarka gaban Allah, wane ka tuna da tsallake siraɗi, wane mutumin da a rayuwar mu ta yanzu ya zo musamman ya zaunar da kai ya ma irin wannan nasihar, wallahi al'azim ba karin masoyi irinsa. Wa qalilun mahum, in akwai ma ‘yan kaɗan ne. Alima ya kun da ya taɓa zuwa takanas ta Kano ya ma sallama ya ma wannan bayanin? Baba Salihu fa. Baba fa? A'a. Waye wani ya taɓa zuwa ya sallamo ka a gida musamman takanas ta Kano ko takanas ta Maiduguri ne? Eh, ya ma irin wannan nasihar kuma ya juya ya tafi, abin da ya kawo shi kenan. Waye aka taɓa masa haka? Iya abin da mutum zai iya gaya ma a ya ƙure shine cewa wani ka ji tsoron Allah. Eh, wannan kan masha Allah. Shi ma an kai sa sai wani abu ya ce kai ka ji tsoron Allah. Shi ma saboda faruwar wani event. In ba haka ba, a haka kawai bai ce ka ji tsoron Allah. Wani ka ce sai tsoron Allah ma sai fusata. Ci to me na yi? Me na yi to da za a ce mun ji tsoron Allah, to me na yi? Shi yana ganin tsoron Allah sai. Wallahu almusta'an. Maliki cewa wa ba'da zalika wa ba'da zalika ɗaurun akhar kana lisali musulmi tamaman. Malaki daga nan sai aka sake samun wani ci gaba kuma wanda ya kasance dan inganta al'amuran musulmai ne, wanda zai cika al'amuran su gaba ɗaya. Wa kana lahu fi saytarati al-mawqif tamaman. Malaki daga nan ya zama musulmai suna da iko cikakke na daidaita al'amuran su yadda suke so, babu wani wanda zai daga musu yatsa. Walam yabqa li aqwamil arab illa an yafdu ila rasul sallallahu alaihi wasallam. Daga nan sai zanto larabawa, duk tawagar larabawa ba su da wani ta cewa, ba su da wata dama, ba su da wata yalwa, face su dinga cincirindo suna tahowa zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa ya'tani qul islam, su rungumi addinin musulunci, su karɓa addinin musulunci, kawai shine abin da ya rage musu. Hatsi ya ƙare sai a gidan maye. Wa yahmilu da'awatahu ila al'alam, kuma su din ma su ɗauki da'awar musuluncin da wadda suke faɗa da shi, wadda addinin da suke faɗa da shi, za a zo a wayi gari ya zama option ya ƙare, wani zaɓi ya ƙare, dolen dole sai dai su shiga addinin, su ma ɗauko addinin su ma su da yaɗawa. An gane? Ke sa Allah ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Idan ka ba abu a hankali, ka ba abu da nutsuwa daki daki, za a zo a waye gari in dai kana tunkuɗe mummuna da kyakkyawa, Allah ya ce mummuna da kyakkyawa ba su taɓa zama ɗaya ba. Kai idan an ma mummuna, Allah ya ce ka saka da kyakkyawa. In har mutum yana maka mummuna kana saka mai da kyakkyawa, Allah ya ce za a zo a waye gari shi wannan maƙiyin naka wanda yake ƙoƙarin cutar da kai Zai zamanto kaman wani majibincin lamarin ka, annahu waliyyun, majibincin lamarin, hamim, mai tsananin nuna ƙauna da so gare ka. Waqad tamma isti'daduhum lidhalika fi sanatayn atiyatayn. Male ce shirin musulmai kuma kintsawarsu ya tabbata cip cip a cikin shekaru guda biyu da za mu ji su a gaba. In kun kula, a nan muna shekara ta 8 bayan hijira. Manzo Allah saura shekara nawa bar duniya? 2. To malai ce wannan abin ya cika 100% a cikin shekaru biyun da za mu ji su. A ƙarshen shekara ta biyun ne Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sai mu tashi al-marhalati salisa, marhala ta uku. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin. Wa